Da rabbana. Da rabbana.
Kun gama faɗan?
Ba ne mai gida abin da.
Allah ya mana shiru. Abale, kai kaɗai ne ka aure 'yan gidan sanda. Suka ƙyale ka baka biya sadakinta ba. Amma ka san dalilin da yasa suka ƙyale ka? Saboda sun san ba su suka saka ka a lalle ba. Baka tunanin tarko suka kafa maka, Abale?
Mai gida, tarko kuma?
Eh mana, ai kowa aka ɗaura wa aure da Halima, wallahi sai an kira shi an sa masa lalle. Ko da bayan bikin ne. A iya sani na ta auri maza huɗu, kuma babu wanda bata ta bar gidansa ba. Saboda kuɗin medicine ne, kuma ta ci sadakin.
Na ji suna ce min dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi. Na ci wannan faɗan ita ce fita.
Allah gafara can. A Kaduna ta auri Ginagus, ta fita ta bar shi. A Gombe ta auri Goje Isa, ta fita ta bar shi. A Kano ta auri Uban Ayya, ta fita ta bar shi. A Katsina kuwa tuni ta aure aure da Sadauki, idan ba ita ma sai ta bar shi ba, Allah ya tsina. Kuma haka halinta yake, tana kiran babanta sanda ya zo ya tsaya da sandarsa, idan ba dole ka sake ta ba, Allah ya tsina. Kuma ta ci kuɗinka. Yanzu na gano ka, shine kake tunanin kai sakaina ne, sakin ba zai biyo ta kanka ba kenan.
A sai dai wannan rawanin na kan damo shi ya kamata a ce na ƙwace in saita shi a kaina. Sai in ɗauki mota ta in ci gaba da jan fasinjoji. Ko da yake ita hanya mai kwana ba kasafai aka fiye samun fasinja a cikinta ba. Sai ta miƙe kwai sai in saita mota ta in fara ɗaukar fasinjojin har sai sun cika tab. Lissafin yayi?
Abale.
Gida.
Idan ka san ba za ka iya ba, to abubuwa da riƙonsa, domin shi kaɗai ne zai iya ƙyanƙyashe kayansa.
Wa mai gida, ni ba ban man zan iya kyankyasa. Da rabbana.
Ba wahala.